Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To sannan akwai wani bayanin wato a littafin Hebrew a sura na 5 a kuma aya na 7, kuma ina so ku saurara wato da kyau bayanan da suke ƙunshi a nan. To sai ku gaya mu, Jesus ya mutu a nan ko bai mutu ba? A littafin Hebrew sura na 5 aya na 7 aka ce, wane ne lokacin da yake rayuwansa na tsoka? Bayanin ya ce a lokacin da Jesus Christ yake rayuwansa wato a wannan duniyan, ya yi ta yin addu'o'i kuma ya ta yin kuka, kuma ya yi ta yin hakan ne suka ce wato ma Allah ɗaya wanda shine zai cece shi daga mutuwa, kuma suka ce Allahnsa ya ji shi. Barin sake maimaitawa don ku fahimta. Aka ce wane ne a lokacin da yake rayuwansa a tsoka, wato Jesus kenan. Suka ce ya yi ta yin addu'o'i, yana kuka, yana addu'a domin neman tsira zuwa ga Allah ƙwaya ɗaya wanda zai cetar da shi daga mutuwa. Sannan kuma suka ce Allah ya karɓi addu'ansa. To ya za mu gane Allah ya karɓi addu'a? Wannan dai addu'an na Allah ya tsiratar da shi wanda na yanko a Matthew, Luke da kuma John, na cewa baya so a masa wannan kisan. To yanzu ta yaya aka yi mutu? To me ya faru? To sai mu koma littafin wato da Paul ya rubuta. Paul dai kun san bai taɓa ganin wato Jesus Christ ba. Duk da akwai saɓanin fahimta, amma an tabbatar wato bai taɓa ganin sa ba. Wato ba su fa taɓa saduwa ba. Kuma Paul shine wato ya rubuta New Testament mai ƙunshi da littattafai 27, kuma daga ciki da kansa Paul ya rubuta wato sama da littattafai 14, wato sama da rabin wato New Testament kenan. To kuma daga cikin wannan littattafansa ne ya rubuta wato akan mutuwan Jesus, akan cewa an yi kaza, an yi kaza, ga abin da ya faru, ga kuma yadda ya kasance. To kun ga babu gamin Jesus da wannan bayanin, saboda ya riga gaya ma mabiyansa a littafin John sura na 14 aya na 15, ya ce in kuna so na to ku dinga bin dokokina, ba dokokin da wani wato daban ya zo da shi ba. Ya ce ina gaya muku haka ne ku sahabbaina, saboda ku ne wanda za ku ɗauki dokokina wato ku ci gaba da watsawa, to ku faɗi abin da na faɗa ba abin da wasu daban wato suke faɗi ba. To shin ya kamata a ɗauki bayanan Paul tankan wahayi? Kuma ga bayani a First Corinthians sura na 7 wato aya na 12. Paul ɗin da kansa wato ya yi bayani yake cewa ni ba na karɓan wani wahayi wato daga gurin Ubangiji. Ya ce ina bayanin fahimta na ne kawai. Ku duba a littafin Bible yana nan wato a rubuce. Ya ce ni ba a min wahayi wato daga gurin Allah, ina bayanin wato abin da ni wato na fahimta ne. Akwai ƙarin bayani a littafin Corinthians ɗin sura na 7 aya na 25. Paul ya yi bayani ya ce dangane da abin da ya shafi mata, ya ce ban karɓi wani wahayi wato daga gurin Ubangiji ba, amma daga nazarina nakan yi bayanin wato ni abin da na fahimta. To kun ga ya faɗa da kansa ya ce duk abin da ya rubuta a Bible fahimtarsa ne, kuma za ka fahimci hakan saboda shi Jesus wato Bayahudi ne wato na tsatsa, kuma a kai tsaye yake bin dokokin Annabi Musa, baya goge ko ƙwaya ɗaya. Ku duba littafin Matthew sura na 5 aya na 17. Jesus wato ya ce karfa ku yi wato tsammani kan cewa ni na zo wato ko in kawar da dokan Annabi Musa da wasu annabawa da suka zo kafin shi, ni ba haka na zo yi ba. Ya ce ba na zo kawar da dokokinsa ba ne, na zo ne ma in cika su. Ya ce ko da sama da ƙasa za su kau, ba zan goge ko da ɗigo ɗaya a dokokin wato Annabi Musa ba sai an cika su. Ya ce kuma kowaye daga cikin ku ya kuskure ya goge ko da doka ɗaya daga cikin dokokin Annabi Musa, to zai kasance kaskantacce, amma duk wanda ya sani kuma ya koyar da dokokin Annabi Musa wato zai zamo mai ɗaukaka. Shi baya goge dokokin Annabi Musa, sai dai dokokin an goge su ne bayan wato barinsa duniya har zuwa 325 AD, lokacin da aka samu Council of Nicaea wanda jagoranta shine wanda ake kira Emperor Constantine, wanda kuma wato kafiri ne sosai. Kar ku manta a 325 AD lokacin ne suka zauna wato suka kirkiro da duk wasu abubuwan da da ba su ciki suka tsotsoma a ciki na su gice shi, su yanayin bayar da jininsa da kuma sauransu. To irin wa'innan su ne labarurrukan da aka cusa wato a cikin littafin. Abubuwa ne da ba su zahiri wato an kirkiro su ne. A taƙaice dai Jesus ba a gice shi a cross ba. To da ya mutu a cross ɗin da hakan ya zama aibu a gare shi. Kuma haka littafin Bible ɗin ma ya bayani ya ce duk wanda aka gice shi a cross. To bayanin Paul a nan in kun lura yana so ya tirsasa ne na dole sai hakan ya zo daidai da bayaninsa wanda ya a littafin Deuteronomy, amma Annabi Isa ya san duka dokokin. To Annabi Isa ya bayanin duka dokokin. To saboda Paul ya san Jesus ya yi bayanin komai, shi yasa ma da ya tashi bayani a littafin Galatians aya na 5 sura na 2 ya ce ni Paul a ƙashin kaina nake gaya muku. Yace duk wanda yadda ya yi kaciya, ya ce ya mai da matsayinsa can ƙasa kuma Jesus ba zai amfani shi ba. A taƙaice Paul ya take hukunce-hukunce da dama, ya rubuta littattafai daban-daban.
Irin su Galatians da Ephesians da Thessalonians, First Timothy, Second Timothy da John. Duk wa'innan littattafan wato ra'ayi ne na Paul. Shi yasa yawancin saɓani zaka samu da Kiristoci Paul Paul ne. Ba za su kira Jesus ba, da za su kira Jesus za ku ji yana kusa wato da Islam. Shi yasa ko a yanzu ka ɗauki wato Bible ka haɗa shi da Kur'ani, inda bayanai ne na Jesus, za ku ga kashi 99 ya zo kusan daidai da na Kur'ani. To amma duk bayanai inda daga Paul ne, to za ku ga ya saba ma'ayoyin Kur'ani. Ina da minti 1, bari in yi sauri. Kaɗan daga cikin bayanin Paul ya ce karka kuskura ka yi kaciya, duk wanda ya kaciya wato zai tafi wuta, kuma Annabi Isa ba zai amfane ka ba. Kuma Jesus da kansa an masa kaciya saboda yana bin doka Annabi Musa a littafin Genesis. Kuma da Abraham da Ismail da duk mutanen gidansu an musu kaciya. Kuma hujja ne na duk mutanen da suka fito da wannan tsatson ana musu kaciya. Kuma shi sa kuka ga Annabi Muhammadu shi ma an masa kaciya, mu ma ana muna kaciya. Jesus an masa kaciya a littafin Luke sura na 2 aya na 21. Lokacin da ya kai kwana 8 Jesus an masa kaciya, kuma sai mala'iku suka masa suna da Jesus a bayanin fa Bible. Shi kuma Paul ya ce sam kar a yi kaciya. To yanzu sai ku zaɓa da kanku, ko ku zaɓi kalaman Jesus ko kuma ku zaɓi kalaman Paul. Bayanin Paul an ji ce Jesus a cross kuma anan ya mutu saboda jinin sa ya wanke zunuban Adam. Wannan tunani ne irin na kafiran da. Allah abin bauta ɗaya ne. Kuma yanzu zan rage sauran harsashe na, zan jiyo idan bayan fasto ya gama bayaninsa zo in ci gaba.